Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kalam da sauraron mu tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya gana a yau da tawagar kwamitin nan ne fafutukar ganin ya dafa ma gwamnatin majalisar ceton ƙasa da kyaukyawan jagoranci wanda ake ce da shi Synode Militaire. Kwamiti ne wanda ya zagaye a cikin ƙasa wanda kuma ya wayar da kan matasa akan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. A yayin hutowarsu daga fadar shugaban ƙasa, mun nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin mambobin kwamitin akan makasudin ziyarar tasu a fadar ta shugaban ƙasa.
Wagga haɗuwa mun yi ta ne bayan caravan wannan da muka yi civilo militaire cikin jihohi takwas, wanda muka yi don kiran matasa su zo su kama tahiya da ta shahi abubuwan ci gaba na haɗin kan soji da 'yan horar hula. Don ka bayan mun yi ta ne muka nemi mu zo mu ga mai girma president, mu mishi, mu ba shi labarin abubuwan da suka faru, abubuwan da muka gani, mu mishi ɗan takaitaccen bayani game da aiki da muka yi cikin jihohin Nijar. Gaskiya mun cimma gurinmu saboda yau an samu an yi abubuwa da dama cikin Nijar, kuma wannan activitan da aka yi ta yi da yawa suna ba mu dama mu ce mun cimma gurinmu, saboda yau wannan ƙungiyar da aka kirkira na haɗin kan soji da civil mun sa shi cikin jihohin Nijar gaba ɗaya. Yau ko ina akwai shi, kuma suna shirye su kama ma soji saboda a yi tahiya irin yanda muka bi muka yi a Difa aka huta cikin abubuwa. Cikin kowace jiha da muka tafi, kahin a huce muna akwai taro da muke kira wanda ake cewa conference. Ana kira ku kowa ya zo a yi tattamna, kowa ya ka shawarwarin shi, suwa ya kamata a sa gaba, ya za a yi tahiya, duka an samu an yi shi. Yau cikin wannan sabuwar shekarar da take muna iya vraiment objectif inda muka engage zan mu yi attendance insha Allah.
Da sanyin safiyar yau nan ne ministan kiwon lahiya mai kula da al'umma ya kai ziyarar gani da ido a babbar asibitin birnin Yamai domin ganin wannan sabon na'urar da aka girka mai binciken sassan dan adam. Da sanyin safiyar yau nan ne ministan kiwon lahiya mai kula da al'umma ya kai ziyarar gani da ido a babbar asibitin birnin Yamai domin ganin wannan sabon na'urar da aka girka mai binciken sassan dan adam. Ita dai wannan na'ura wadda ta kwashe tsawon wata da watanni ba ta aiki, sai gashi Allah mai kowa mai komi ya nuna mana a yau ta girku, kuma za ta duba duk wasu matsaloli da ya kamata a warkasu da ɗan adam a wannan babbar asibiti ta birnin Yamai. A hutowarsa, ministan kiwon lahiya Garba Hakimi, Medecin Colonel Garba Hakimi, ya nuna gamsuwarsa game da wannan wato ziyara da ya yi a babbar asibitin ta birnin Yamai. Ga dai takaitaccen rahoton da Fatima Jibrila ta haɗa mana.
Bayan ziyarar da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Abdurrahman Tchiani ya kai a babban asibitin babban birnin Yamai, cewa da Hopital National, inda ya gano da na'urar binciken jikin dan adam cewa da scanner da ya kwashe wata da watanni baya aiki, inda shugaban ya yi musu alkawalin shahe musu hawaye a cikin gaugawa. Sai gashi a yau alkawalin ya cika, inda ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimi ya kai ziyara a babban asibitin, inda ya yi albishiri ga 'yan ƙasa da cewa wannan na'urar ta samu. Ganin haka, minista ya jaddada aniyar gwamnatinsu a wajen kula da ƙoshin lahiyar al'umma wajen magance duka matsalolin da suke fuskanta a cikin wannan babban asibitin.
'Yan kokowa na birnin Yamai wanda suka wakilci birnin Yamai kin a kokowar gargajiya karo ta 44 da ta gudana a jihar Agadas sun dawo gida, inda suka samu kyaukyawan tarbo daga gwamnan birnin Yamai, Janar Asman Abdu Haruna, kamar haka.
Kun san duka wasa tana da ka'ida. In arbitre ya ba da kaye, gaban arbitre akwai wani, su ma sun ka ba da an ka kai comité ad hoc. Kamman daga nan ya ƙare, babu wani jita-jita ko wani koke-koke. Dan shi lokacin da kun ka nuna ba ku ji daɗi ba, Na ta na ce muku ku tai ku yi kokowa. Saboda wasa ce. Yau ga mu tsaye, mutanen Doso sun iso yalla za su jin daɗi, na Tilbe su zo su wuce, na Tawa su tsaya can Tawa, amma kowa ya ji daɗi saboda mai ƙasa ya ce bana duk abun da aka ciki a yi kokowa.